Ina zaune ina ji malam yana bayani, Sheikh Hassan Almisri yana yin bayani dangane da abin da muka tashi da shi na rashin daɗi. A duk lokacin da aka samu ɓarna, aka samu maɓarnata, to muna maraba da duk wani ɓangare da zai tunkari wannan ɓarna da gyara. Domin idan ba a samun masu gyara cikin al'umma, to al'umma tana kai kanta ga halaka. Idan muka ci gaba da saɓon Allah da yin yadda muka ga dama, abin da zai faru da mu shine irin wannan bala'in da muke ciki yanzu. Allah zai jarabce mu da bala'i irin wanda muke zato da wanda ba mu tsammani. Don haka amfanin al'umma a samu malamai cikinta su ce kai a daina luwaɗi, a daina shan giya, a daina zina, a daina kaza, a daina kaza, a daina kaza. Wannan shine amfanin malamai. Ko da ba su gaya ma dalilin ba, to bare kuma malamai suna yi mana bayanin dalili. To daga cikin jihohin da Allah ya yi wa gamdakatar akwai jihar Kano. Allah ya musu taimako da babban malami na duniya, Sheikh Aminu Daurawa hafizahullah. Wannan malami da yake jagorantar hukumar Hisba, Hisba ma'ana shine jama'a ko ƙungiya, wasu mutanen da suke lura da barna da ake yi wadda tana iya fusata Ubangiji, su ga yadda za su dakatar da ita. Kuma duk wanda suka hana barna, soyayya ta sa suka hana shi, ba ƙiyayya ba ce, ƙauna ce ta sa. To wannan ɗan tsakanin an ta samun ta taƙurza har dai daga ƙarshe mai girma gwamna ya fito ya yi wani jawabi cewa hukumar Hisba suna kama mutane su jefa su mota, su yi musu kaza, su yi musu kaza. To mun san yadda tsarin demokaradiyya yake. A matsayin gwamna na ɗan demokaradiyya, to shi kullum ya zai kare haƙƙin demokaradiyya shine gabansa. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne daga gwamna in ya kare demokaradiyya, domin ɗanta ne kuma yana kare gidansu ne, kuma matsayin da ya hau to ta hanyar demokaradiyya ya samu. Don haka shi ma za mu ba shi uzuri a matsayin shi na ɗa da yake kare gidansu, ya kare demokaradiyya ne. Shi kuma malam bai ji daɗin yadda aka yi ba, sai kawai muka ji malam cewa ya aje wannan aiki na Hisba. Babu ko shakka ni ina daga cikin wanda nake ganin rashin daidai na yin gaggawan cewa an aje mukamin. Idan kana aikin addini dole sai an ɓata maka rai, sai an samu wani ya ce abin nan da kake ba haka ba ne, sai wani ya zage ka. Yanzu da yawa idan na yi magana a mimbarin nan, wani lokaci in ina da dama sai in saurari masu comment, wani ya ɗirka zagi irin na maguzawa. Kaga wannan inda zai gani yana iya kawo bugu, saboda na saba wa mai ra'ayinsa. Wannan mutumin da ya zagi, gobe kuma in ya ga wata magana da ta yi masa daɗi sai ya fito ya ma watsa ta duniya kuma yana yabawa. Muna gane wannan ai. Shi ɗan adam kullum so yake ka bi ra'ayinsa. So don haka cewa an saba wa malam ya aje aikin Allah, to da malam muna cikin wanda ya shawarta da ba haka zai yi ba. Ba mu so a ce ya aje aikin nan ba, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya daidaita wannan lamari. Sheikh Aminu Daurawa muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi haƙuri. Allah ta'ala muke roƙo da ya ba shi haƙuri. Allah muke roƙo wato ya sanyaya zuciyarsa. Shi kuma mai girma gwamna, shawarar da za mu ba shi da kiran da muke yi ga mai girma gwamna, ya sani cewa duk gwamnatin da ba ta tare da malaman addini ba ta samun taimakon Allah. Duk gwamnatin da ba malaman addini a tare da ita wurin ba ta shawara ba ta samun taimakon Allah. Dalili kuwa ta bar waɗanda ya kamata ta riƙe su don ta samu nasara. Don haka muna kira ga mai girma gwamna ya ainihin nemi mashawartansa, a nemo irin wannan bijimin malami, kar a bari a yi asararsa, a nemo shi a tattauna a daidaita wannan al'amari. Muna ƙirga wannan kururuwar shaidanci, saboda aikin da yake yi wato shaidan baya so, don haka shaidan ya sanya kururuwa wajen ganin malamin dole sai ya bar wannan aiki. To muna roƙon Allah ya daidaita wannan al'amari. Sannan abu na biyu da nake so mutane su gane, da yawa ina magana a wannan mimbari, ita fa siyasar demokaradiyya sun yi hannun riga da musulunci. Siyasar demokaradiyya sun yi hannun riga da me? Da musulunci. Musulunci daban, demokaradiyya daban. Lokacin da aka ce za a yi shari'a a Zamfara, ina daga cikin wanda na ce a'a ba shari'a za a yi ba. Wani ya ce mun ba kafiri, ya za ka ce ba shari'a za ba? Na ce ai ba a shari'ar musulunci ƙarƙashin wani littafi. Wato shi alƙur'ani ya fi ƙarfin ya zauna ƙarƙashin wani littafi, wai shi constitution. Ƙur'ani ya fi ƙarfin haka nan.
Domin shi constitution 1960 aka yi shi ko 19 nawa ne da aka ba mu yanci. Shi kuma Qur'ani shekara 1400 da kusan 50 da wani abu Allah ya fara saukar da shi, shi Alƙur'ani. Sannan shi constitution su Sardauna da Tafawa Balewa da su Zik, Nnamdi Azikiwe da ire-iren su aka tattara aka ba su constitution. Shi kuma wancan Annabi Muhammadu aka ba Alƙur'ani. Akwai haɗi? Ana ganewa? Ai babu haɗi. Wannan daban, wannan daban, wannan daga sarauniya, wannan kuma daga Allah. Akwai haɗi? Kaga babu. Shi kuma Alƙur'ani ko da Attaura kake karantawa ko Injila ko Zabura, to dai baka burge Allah ba. Allah ya fi son ka karanta Ƙur'ani dan ya baka littafin da ya fi Attaura, ya fi Injila, ya fi Zabura, ya fi kowane littafi. Shine Alƙur'ani. Wa muhaiminan alaihi, Allah ya ce duk abin da yake cikin su Ƙur'ani ya tattare shi, ya ƙunso shi. Don haka na ce ba za a iya yin shari'ar musulunci ƙarƙashin shi ba. Dalili shine ɗan sanda na federal government ne, soja na federal government ne. Don haka kai a matsayinka na gwamna, idan ka ce a yi kaza, daga sama aka ba shugaban 'yan sanda cewa ka janye 'yan sandanka ko ka janye sojojinka, umarninka zai saurara ko na sama? Kenan kai kuma ka zama fanko kenan, ba abin da za ka yi. Da haka muka ce shari'ar kuskure ce, ba haka ya kamata a yi ba. Kamata a ce al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Wata ƙungiya ce ta hana ɓanna, to su kansu Turawan ba za su sa ido sosai ba. Hana ɓanna ai kowa yana da discipline, war against indiscipline ba an taɓa yi ba? To ai shari'a kenan, kawai sunan da ya saba, war against indiscipline, yaƙi da rashin me, da rashin da'a. Komi yaƙi ɗan zamba ne ai, sai a zo da hikima. Amma da ka faɗi kalmar shari'a, yanzu da za mu ce ai shari'a a unguwan nan, kafin wani ya faɗa da mu, Kirista za su fara faɗa da mu, saboda sun jahilci me, ba su san meye shari'a ba. Idan aka ce shari'a, ba su san menene shari'a ba. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Abu na gaba, mu sani cewa kullum wato zanga-zanga da ake cewa a fito a yi zanga-zanga, saƙon da zan bamu a dunkule, ba a taɓa samun ƙasa da ta zauna lafiya ba ta hanyar zanga-zanga. Ba a taɓa samun ƙasar da ta ci gaba ba ta hanyar zanga-zanga. Bi ma'ana, zanga-zanga babu alkhairi a musulunci. Zanga-zanga haramun ne, da kuma tawaye ga shugaba, wannan haramun ne a musulunci. A demokaradiyya suke ganin ba laifi ba ne, rukuni ne ma a yi, amma mu a matsayinmu na musulmi muna kira ga al'ummarmu kar su fito zanga-zanga. Idan aka fito zanga-zanga, ɓarnar da za ta afku tafi wanda ake ciki. Muna gane wannan ai. Wannan ba gwamnati ake wa aiki ba, a'a, muna faɗar shari'ar musuluncin haka take. Mu a matsayinmu na musulmi babu goyon bayan mutane su yi zanga-zanga domin yunwa, babu goyon bayan mutane su yi zanga-zanga domin talauci, babu goyon bayan a yi fito na fito da gwamnati. In dai al'umma za ta saurare mu, wannan ita ce shawarar mu kuma shine matsayinmu. Allah ya bada iko a kiyaye. Sannan abu na ƙarshe, muna kira kada a siyasantar da halin da ake ciki. Wannan gwamnati ta yanzu ba a taɓa samun gwamnatin da ake shan baƙar wahala kamar wannan ba. Tun da ake demokaradiyya ba a taɓa yin da ake shan wahala kamar wannan ba. To kada waɗanda suke opposition, ‘yan menene, ‘yan hamayya, su yi amfani da wannan dama suna cewa a yi juyin mulki, ko su yi amfani da wannan dama suna cewa a yi zanga-zanga. A'a, tun da aka yi zaɓe aka kada kai a akwati, ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara don ƙasarka ta zauna mai lafiya. An fahimci matsalar? Yanzu an riga an yi zaɓe. Idan ni ne nake takara an kada ni, idan ni ɗan ƙasa na gari ne an kada ni, sai in goya baya. Kamar yadda wani shugaban ƙasa ya taɓa yi, wani Goodluck, an yi shi ko? Wallahi wannan abin da ya yi ya taimaka, da ya ce ya yarda an kada shi. Magoya bayansa ba su so haka ba, amma da ya haka ya taimaka wa ƙasar wajen zama lafiya. Jama'a, muna gane wannan, ya taimaka. Don haka waɗanda aka kada su zaɓe, don girman Allah ku yi haƙuri, kar ku siyasantar da wannan yunwa da ake ciki da wannan talauci da ake ciki, ku mai da shi a matsayin shi ne abin da za ku riƙe kuna kira ga juyin mulki, ko kuna kira ga al'umma ta fito ta zanga-zanga, ƙasa ta shiga hali mai muni fiye da halin da ainihin take a ciki. To muna roƙon Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu. Allah muke roƙo ya tsare mu daga ainihin munanan ayyukanmu.
Babu ko shakka wanda Allah ta'ala ya shirye da shi ba za ka taɓa samun wanda zai batar da shi ba, wanda ko Allah ta'ala ya batar da shi ba ka taɓa samun ainihin wanda zai shirye da shi. To ina shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lalle Annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ƴan uwa masu daraja, mu sani cewa abinda ake kira ainihin zalunci, wato a ce zalunci shine ɗora wani al'amari ba akan bagiransa ba, a ɗauko wani mutum da bai dace ba a bashi mukami. Misali, a ɗauko wanda bai iya gwamnan banki ba a bashi gwamnan banki, dala te ta sama, wannan shine zalunci. A wayi gari al'umma tana kuka tana ƙyarto, shi kuma yana gidansa yana jin daɗi. Wannan ba daidai ba ne. Da wannan muke kira ga gwamnati ta duba naɗe-naɗen da ta yi na ministoci, musamman ɓangaren tattalin arziki. Muna kira ga gwamnati ta duba ta gyare-gyare akan naɗe-naɗen da aka yi, musamman wanda yake da alaƙa da tattalin arziki, domin tattalin arziki ya shiga mafi mawuyacin hali. Kuma idan al'amari ya ci gaba da haka, iyakacinmu wannan mimbari mu ba mutane haƙuri, amma fa in an ƙure su, da mu da ku suna iya haɗawa su yi maganinmu, ko ba haka ba ne? Idan an ƙure jama'a, mu ma masu faɗan za a kai inda ba mu iya faɗi wallahi. Eh, ba ma za ka gan mu ba. Shi da abin da muke ga gwamnati, idan ka yi kuskure a wajen naɗe-naɗenka, ka sake dubawa ka ga wani abin da na bashi ya kasa riƙewa, sai ka canja shi ka kawo wanda zai riƙe. Amma dai ana shan wahala, ana jin jiki. Allah ya kawo mana sauƙi. Jama'a, mu sani cewa shi azzalumi kullum wato yakan hau dokin gafala ne, sai a wayi gari ya kai kansa ga halaka ne, yawa haƙoƙin mutane ta'addanci, wato bi ma'ana ya ainihin karɓe haƙƙin kowa ya tara wa kansa. Azzalumi, mutumin da yake azzalumi yana mantawa da radda za a tsaye da shi gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, yana mantawa da wannan rana, domin ƙarshen zalunci abu ne wanda yake na nadama da kuma ainihin asara, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalumi zai ciji yatsa, ya ƙulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila. Azzalumi zai koma gefe yana cewa ina ma da a ce na bi irin hanyar Annabi Muhammad, wanda babu zalunci cikinta, babu danniya ciki, babu son kai. Mutumin da ya zalunci a duniya, ya mallaki gidaje a Dubai, ya mallaki wasu a Ingila, ya kwashe kuɗin al'umma ya sai gidaje a Maitama, ya sai wasu a Asokoro, ya kafa wa kansa abin da yake so ya kafa wa kansa, ya tara wa 'ya'yansa dukiya. A ranar tashin alkiyama za a wayi gari yana cizon yatsa yana cewa ina ma da ban yi haka ba. To Allah ya tsare mu da irin wannan. Don haka muna kira ga gwamnati da 'yan kasuwa da waɗanda suke masu ruwa da tsaki, to lallai dai a kiyaye haɗuwa da Allah. Yau dai mun kasa gane 'yan kasuwa ne suke ta yi mana ƙari, mun kasa ganewa wai wane ne yake te mana mummunan ƙari. Siga yau ta kai 100,000 ba goma, kusan 90,000 ake sai da buhun siga. Gwangwanin siga ya kai 400, gwangwani wanda yaro na iya shanye shi, gwangwanin suga. Shinkafa ta yi tsada, abinci ya yi tsada. Shin laifi ne na 'yan kasuwa? Laifi ne na gwamnati? A'a, zunubinmu ne, abin da ya taru. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Waɗanda suke da alhaki, Allah ka ba su iko su gyara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin hadithul qudusi yana cewa: ya ku bayina, ku sani lalle na haramta wa kaina zalunci, kuma na sanya zalunci tsakaninku haramun, don haka kada ku yi zalunci. Kenan Allah ya hana mu zalunci. A cikin wannan tsari na shari'ar musulunci, shari'ar musulunci ya zo da ainihin cikakken tsari na doka a wajen ba da haƙƙin kowa. Babu wani addini, muna ƙalubale, babu wani addini, babu wani littafi, babu wani tsari da ya ba mace haƙƙi kamar musulunci.
Duk wanda yake da ja mu ya gayyace mu inda yake so ya gayyace mu. Ba addinin da ya mutunta ɗiya mace kamar addinin Musulunci. Babu addinin da ya mutunta yaro kamar addinin Musulunci. Ba addinin da ya mutunta dabba kamar addinin Musulunci. Babu addinin da ya mutunta tsofaffi kamar addinin Musulunci. Babu addinin da ya mutunta iyaye kamar addinin Musulunci. Don haka Musulunci idan baka san shi ba, ka tambayi waɗanda suka san shi su gaya maka. Bahaushe yana cewa in baka san gari ba, ka saurari me? Ka saurari daka. In baka sani ba, tambayi a faɗa maka. Amma Musulunci, babu wani tsari da ya kai tsarin Musulunci tafiya daidai, ba da abubuwa a tsarin da ya dace. Illa dai mafi yawa masu magana akan Musuluncin nan, to suna magana ne a matsayinsu na waɗanda ba su ainihin san addinin Musulunci ba. Don haka ya ku ‘yan uwa, mu sani cewa faɗin Allah Ta'ala yake cewa ya ku masu imani, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Allah ya ce ku yi wa Allah da'a kuma ku yi wa manzansa Annabi Muhammad, ku yi masa da'a, sannan ku yi wa shugabanni da'a. Duk wanda ya zama shugaba, to yanzu ya riga ya zama shugaba, wajibi a yi masa biyayya. A lokacin da ake campaign za ka soki wanda za ka soka, za ka faɗi cewa wane bai dace ba, amma daga ran da ya riga ya zama, to kuma sai ka rabu da shi, kai masa addu'a, kai masa fatan alkhairi. Ana gane wannan? Tunda yanzu ya riga ya zama direban motar da kake ciki. Idan ka mai fata a kife, in aka kife a mota, ko da kujerar baya kake, ina ga ai dai duk magana ɗaya ce ko? Da yawa aka yi haɗari na kujerar baya ya mutu, na gaba bai mutu ba. Nawa aka yi? Don haka kar kai fatan shugaban ka ya kife, kai fatan Allah ya sa ya samu nasara. Kullum muna roƙon Allah Ta'ala ya sa shugaban ƙasa ya nasara, gwamnoni Allah ya sa su yi nasara, Allah ya ba su iko da basira da za su gano matsalolin ƙasar nan su warware. Wallahi ba ma jin daɗin halin da ake ciki. Idan muka zo muna faɗa wa talakawa su yi haƙuri, sai su ce ka gan su an ba su kuɗi. Eh, wai an ba su kuɗi. Kana wajen? Ranar lahira za ka zo kai bayani cewa an ba mu kuɗi. Kaga wannan shaci faɗi ne, ba daidai ba ne. Su kuma waɗancan suna ganin cewa zugo talakawa muke. Ko ina dai ba mu ba mu samun sauƙi. Waɗannan na zargin mu, waɗancan na me? Su ma suna zargin mu. Saboda wannan mun faɗa mai abin da bai so ya ji, mun ce kada ya tawaye. Su kuma waɗancan mun faɗa musu cewa kar su yi zalunci. Kowa bai so a faɗa mai gaskiya. Kai mabiyi baka son gaskiya, kai shugaba baka son gaskiya. To yanzu ya za a yi da gaskiyar? Wa zai karɓa a cikin ku? Wa zai karɓa? Shugaba baya son gaskiya, mabiya ba sa son gaskiya. To ya kuke so mu zauna? Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka ya ku ƴan uwa, tsarin addinin Musulunci shine ya zo da cikakken tsari ta fuskar siyasa da jagoranci, wata dabiri wa tanfiz, wajen tsare-tsare da zartarwa. Duk abin da Musulunci ya zo da shi, idan aka bar shi aka ɗauko wani, to za a faɗi ƙasa warwas. Ana ganewa? Shi yasa a demokaradiyya mutane su ne allolin kansu. Mutum shi ne allan kansa, zai zauna ya tsara wa kansa dokar da ta dace. Iya mutum 200, ɗari ba tara ne ko ɗari da nawa ne yan majalisa abin nan na Senate, wai mutum 105 su ne za su zauna. Wani a ciki yana shan giya, wani a ciki ya taɓa samun matsala, ga sunan dai. Sai su ce to daga yau an yi doka, ba wani. Sai wanda ya ce to muna so a sa doka akan auren jinsi. Sai wannan ce me kake gani? Sai ce ina ga ai there is nothing wrong with that. Ai ga ba matsala ba ne, ra'ayinsu ne kawai, a ba su dama. A'a, kai ni ban yadda ba. Wasu 'yan mutane kawai wai su za su yi dokar da al'umma za ta bi. Kaga yanzu an mai da Allah gehe guda, ko ba haka ba? Yana shi yasa aka ce the people in democratic systems are their own rulers. The people in democratic systems are their own rulers through a regime which they themselves make. Su suka yi kansu tsari, su ne allolin kansu. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed by Allah, which they cannot modify or replace whatever the condition may be. Yanzu ba yunwa muke ciki ba, wani ba zai ce a samu wata sura a canja ta ko a samu sauƙi ba, a'a, sai dai ni da kai mu canja. Tsiyar da kake tsulawa ka daina, ni ma tsiyar da nake tsulawa in daina, amma ba mai cewa canja Qur'ani. Amma su waɗancan da ƙasa ta rikice sai a ce to yanzu gaskiya mu soke dokar yin president a koma menene prime minister. Ko an koma bala'in ne sai an dawo na wajen Qur'ani.
Ga mafitan nan wurin, ko da ba za ku bi ba, eh, kuma mun faɗa. A koma prime minister, ba abin da zai canja. Wai yanzu ana cewa ana so a samu tsaro, a yi state police, ko ba haka ba, a yi 'yan sandan jihohi. Ku ce dai ku ɗauki 'yan barandan siyasa wanda za ku riƙa amfani da su kuna cin mulki. Babu abin da zai canja, ba zai canja komai ba. Ku ne mugayen, ku ne za ku canja. Kun ji matsalar da take, ku ne matsala, ku ne za ku gyara halinku, ku daina sata, ku daina cin amana, ku daina corruption, ku dawo ku bi Allah, ku ba kowa haƙƙinsa, za a zauna lafiya. Ina jin malam yana bayani kan abin da ya shafi matsalar Fulani. Kowa yana gani ƙasar nan ana zalunta Fulani. Kai ka san ka ce ba a zalunci Fulani a ƙasar nan ba, sai dai ka faɗi, sai dai baka sani ba irin zaluncin da aka yi ta musu a baya, kamar abin zai wuce haka, yanzu kuma ga abu ya fi ƙarfin kowa. Don haka muke kira a zo a daidaita da su, a yi sulhi, a kira su, menene matsalar ku? Idan an ba 'yan Niger Delta amnesty, wane ne sunan shi? Ba Dokubo Asari ba, akwai ɗayan, Tompolo, ɓarawon man fetur. Tompolo, tsohon ɓarawon man fetur, kai har yanzu ma wa ma huwa an zalika bi ba'id. Tompolo billions of dollar ake bashi, wai shine mai gadin man, tunda shine babban ɓarawon sai aka bashi gadin man. To su ba wa'annan ɓarayin daji, su Bello Turji da su Dogo Gide, a ba su gadin daji a ta biyan su ƙarshen wata. Ce kai Dogo Gide zo, kai ma Bello Turji zo, nawa za a biya ku ku kare daji? Ba mu so mu ji an kama kowa, duk wata ga inda za ku zo ku karɓi kasanku, shikenan. Ko ba gaba? Tun daga ɓarawo can an ba shi gadin mai, su ma wannan sai a ba su mai. Wancan ɓarawo ne, waɗannan ma menene? Duk ɓarayin ne. Kuma kai satarka ce ta janyo waɗannan ɓarayin. Kai shugaba, satarka ta janyo waɗannan ɓarayin, duk mun sani. Wato mutane ne mu da ba mu san gaskiya. Tun da ake ba Tompolo kuɗi, ka taɓa ji wani abu ya sake tasowa? Tompolo, to tun da an ba shi amnesty, an yafe musu, waɗannan ma muna roƙon a yafe masu, a kira su, me matsalar ku? Mafi yawan 'yan bindigar nan an san iyayensu, ba wasu nesa suke ba, a nemo su a ji ta bakinsu. Amma an buge da ƙarya, ai wata ƙabila ce su Fulani sun zama 'yan ta'adda. Kai ka san ƙarya kake yi, Fulani ba 'yan ta'adda ba ne. Duka ba Fulatani nawa ne ya shiga wannan? Ko kaso 5% bai kai ba, wallahi lazim. Ba zai yi mutum sama da miliyan 40, Fulani a Najeriya sun kai miliyan 40, duk ka ce 'yan ta'adda ba ne saboda laifin wasu kaɗan, wannan ba adalci ciki. Sannan su ko waɗannan ƙwarorin Fulanin da suke daji suna cutar da mutane, su sani cewa suna janyo wa uwayensu zagi, suna janyo wa addininsu zagi, suna janyo wa ƙabilarsu zagi. Duk abin da aka zagi ƙabilar ku, aka zage ku, to ɗan kuka ne mai jama uwa ta jifa. Abin da kuka yi kenan, ba ku kyauta ba Fulanin daji. Don haka muke kira gare ku, ku ji tsoron Allah, ku aje makami, ku ɗau sanda, ku ci gaba da bin shanu. Wannan shine gadon ku, shine abin da aka san ku da shi, kuma da shi iyayenku suka ɗaukaka. Ku aje duk abin da kuke yi na yaƙe-yaƙe da fitina, ku dawo ku rungumi zaman lafiya domin ƙasar ku ta zauna lafiya, daji ya zauna lafiya, gari ya zauna lafiya, ƙasa ta zauna lafiya. Amma duk abin da ya kai mu ga wannan hali, wallahi zalunci ne da son zuciya. Zalunci ne da me? Da son zuciya. Zalunci daga shugabanni da zalunci daga mabiya. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka ba mu iko mu gyara. Kamar yadda na faɗa, abubuwa ɗin suna da yawa. Shugaba idan al'amari ya kai lamari sai a yi masa nasiha. Don haka muke kira, ya zama wajibi ga dattawa a Najeriya, ya zama wajibi ga malamai a Najeriya, ya zama wajibi ga iyaye a je a zauna da shugaban ƙasa a bashi shawara. Ba magana muke ta PDP ba, ba ma magana APC ko APGA ko wata jam'iyya, magana ake ta ceton ƙasa. Yanzu ya za a yi Najeriya ta tsira? To a je a zauna da shugaban ƙasa a bashi shawara ta gaskiya, a nuna masa halin da al'umma ke ciki na mummunan talauci da yunwa da matsaloli. Allah ya bashi kunnen saurare kuma ya bashi ikon gyarawa. Daga cikin abubuwa, to mu kula, babban malamin musulunci wato a Sheikh Uthaymeen, Allah ta'ala ya ji kansa, yana yin sharhi a cikin wani littafi da ake kira a siyasatu shar'iyya na Ibn Taymiyyah. Ga abin da malam yake cewa, ina so ku ji wannan gaba da kyau. Gaba da shugabanni, shugaban ƙasa, gwamna, ciyaman da duk wani mai mukami, Ya ce mahama fasaku, duk yadda suka lalace suka zama fasikai, fi anfusihim, in dai fasikancin a kansu ya ƙare, ba su ce a juya shari'ar Allah ba. Duk yadda shugabanni suka lalace, wa zalamul khalqa, suka ci gaba da zaluntar mutane, to abin da yake wajibi ta'atuhum, har yanzu dole a yi musu biyayya, dole a saurare su, wa adamu munabazatihim, kar wani ya fito na fito da shugabanni. Jama'a muna ji? Kar wani ya ɗau makami, ka ɗau katako ka fito kan titi. Kar wani ya ɗauko sanda ko bindiga ya fito kan titi, ya ce wannan baya halatta. Me yasa? Sai babban malami yake cewa lima ya tarattabu ala munabazatihim, saboda abin da zai faru idan aka yi fada da shugabanni aka saba musu, abin da zai faru shine at-tamarrudu alaihim, wato in aka yi musu taurin kai za a samu al-mafasidul azima, za a samu barnace barnace da yawa, za a samu rigingimu. Mai son ya ga misali ya kalli Syria, mai son ya ga misali ya kalli Libya, mai son ya ga misali ya kalli Sudan, mai son ya ga misali ya kalli ƙasashen da suka lalace. Wace riba aka ci da tawaye? Wace ƙasa ce ta yi tawaye ta ci riba? Kawo mun guda ɗaya in ka santa. Wallahi jama'a, idan muka yi zanga-zanga Najeriya ta ƙone, za mu koma kamar Sudan. Wa yake fatan haka? Za mu koma kamar Siriya. A wayi gari mun je gudun hijira Nijar ko Togo ko Ghana, na kusa da Ghana ya tsallake Ghana, na kusa da Nijar ya tsallake Nijar, wanda ke kusa da Togo shi ma ya tsallaka. To gara mu zauna yadda muke zaune lafiya, wannan zaluncin nasu za su biya mu a lahira. Ana ganewa? Amma wannan magana da malamai ke faɗa mu yi haƙuri, na san ba ku jin daɗinta. Eh, ka san sai mutum ya ce kai limaman nan munafukai ne, an ji munafukan ne, mu je. Haka suke faɗi. Wai an ce kara tawaye, ka gare magana a littafi, ilimi ne malamai ke faɗi. Idan aka yi zai zama rigima. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad yake cewa idan aka samu shugaba a ƙasa, to abin da ya zama wajibi a yi musu da'a, wa in darabu zuhurana, ko da sun samu bulala sun zane ka. Yanzu lokacin Imamu Ahmad dan Hanbali, wallahi yana iya ƙwace gwamnati saboda yadda Allah ya bashi farin jini da jama'a a matsayin shi na malami. Amma haka ake kawo shi gidan gwamnati ana mai bulalar safa daban ta yamma daban, kuma bai taba daga kai ba. Manyan malamai kai Ibnu Taymiyya Allah ya ji kansa, an ɗauke shi an sa a bursuna. Da al'amari ya lalace sai aka je aka same shi a bursuna cewa yanzu ga kafirai nan sun kusa cinmu da yaƙi, me ya shawarar kamala? Sai ya ce a caza jama'a a kira su a je a yi jihadi, in Allah ya da za a yi maganin abun. Sai aka ce to malam ai ba mu iya wannan sai kai. Shi aka fito daga bursuna ya je ya tunkari wacce matsala. Da aka gama da kafiran nan, maimakon a ce wa malam an gode, sai aka ɗauke shi aka maida bursuna. Ibnu Taymiyya. Amma duk da wanda yake da wannan ƙarfin cikin jama'a bai ga ya dace ya faɗa da gwamnati ba, bai yi ba. Wato ita gwamnati ƙarfin Allah ne, ba a faɗa da gwamnati. Jama'a mun gane magana? Ba za mu daina gaya muku ba, ba a faɗa da gwamnati. Duk wanda ya zama gwamnati, ko da mai unguwa ne a unguwarku, ba a so ka zama kai ne kishiyar shi kullum kuna rigima, ba daidai ba ne. Don za a samu magoya bayanka da magoya bayansa, al'umma ta rabu gida nawa? Gida biyu. Jiya na wuce wani abu a nan Kubwa, last gate can wurin Arab. Jiya na ga wannan. Mu muna hanyar tafiya wuraren daidai, wasu kuma na ta shigowa gari suna zuwa aiki. Wasu tsirarin matasa ɗauke da katako da sanduna suna wai zanga-zanga na tsadar rayuwa. Sun tara hanya, ana bugun motocin mutane. Wani zai kwaso mota da gudu, bai sa abin da ake ba, sai ya zo kwafsa ma wani, shi ma wani ya kwafsa mashi. Nan take an yi barnar dukiya, mutane hankalinsu ya tashi, ana ta gudu. Wannan fa ba unguwa bace gaba ɗaya, wasu 'yan tsiraru ne. Ina ga unguwa gaba ɗaya, ina ga Abuja gaba ɗaya, ina ga Najeriya gaba ɗaya. Don haka jama'a, ka shaidin ku da zanga-zanga, ka shaidin ku da me? Da zanga-zanga. Duk wanda ya kira ka a zo a yi zanga-zanga, makiyinka ne. Ba alheri cikin zanga-zanga, kuma ba abin da za mu samu. Iyaka dai yau ka ce ka cire wannan shugaban kasan ko ka kawo wani, don Allah ka ɗau limamin unguwarku ka kai, gobe he ka mai zanga-zanga, ka kai liman ka gani.
Ka gwada ka kai liman, ba da iyaka imani annan ba, ana ga liman ko ka kai shi ka gani, kai da kanka zaka ce liman ya lalace, kai da kanka zaka faɗi. A yi haƙuri da wannan tunda shi Allah ya zaɓa, kuma mulki na wane ne? Kulillahumma malikal mulki. Wallahi jama'a, muna faɗa muku wannan magana a babin nasiha. Allah ya sa kunnanku da zuciyarku yana tare da mu, kar wanda ya fito zanga-zanga. To kaji ɗan zafin kai su muke so su ji wannan magana daga malamai. Zafin kai baya halatta ga wani mutum ya zo ya ta bayyana kurakuran shugabanni, ya ta ƙoƙarin a zage su, a ta samun matsala. Abin da zai faru, za a ƙi su, za a ƙyamace su, za a yi musu tawaye, daga ƙarshe a yi fito na fito. To kaji, ai kaga abin da yake faruwa da 'yan Shi'a, ai kuna gani, za a zo masallaci a yi sallah lafiya lau, lafiya lau. 'Yan Shi'an nan yadda ka san shaidanu ko aljanu ba a sanin sun zo a masallacin nan, sai an gama sallah sai ɗaya ya miƙe can Allahu akbar, ɗaya ba ya miƙe can Allahu akbar, sai ya ɗauki dutse sai ya jefi 'yan sanda. Shi ko ɗan sanda ya sako harbi, wanda bai ji ba bai gani ba a harbe shi, jama'a su tarwatse. Shi abinda ɗan Shi'a yake so kullum a yi ta fitina, a zubar da jini, ya ɗau hoto ya kai Iran a bashi kuɗi. Ɗan Shi'a maƙiyin Allah. Mutane su yi sallah lafiya lau, amma su koma gida takalman sa a hannu. Ba shi ke faruwa ba? Mutane su yi sallar Juma'a hankalin su kwance, amma su koma gida takalman sa a hannu. Tun da kake zuwa masallacin ɗariƙa, don girman Allah, wani masallacin ɗariƙa ka taɓa ganin sun tada fitina? In dai ka sani, don girman Allah, tun da kake zuwa masallacin ahlus sunna, ina aka taɓa sallah suka tada fitina? To shi ɗan Shi'a bai da masallaci, bai da shago, bai da komi. Abin da yake so ya tada fitina, a ƙona masallacinka, a ƙona shagonka. Shi yasa ka gani da Allah ya tashi rama ma al'umma sai ya haɗa su faɗa da sojoji. Kasa idan mutum fitinan ne sai ya gamu da gamonsa. Yawa shi da kaji shugabansa na ƙarya, wai idon shi ya faɗo ƙasa ya ɗauka ya maida. Ido ya faɗo ƙasa ka ɗauka ka maida. Ido wa ke magana? Ya harbe shi da harshashi 38 amma bai mutu ba. Haɓa malam, ba harbe ka bane. Harshashi 38 lahira ka nufa. Fitina ba ta da alkhairi. Duk wanda ya tada fitina aka kashe wani bawan Allah, ranar lahira jinin sa na wuyanka. Wallahi duk wanda ya tada rigima aka kashe wani wanda bai ji ba bai gani ba, a ranar kiyama jinin sa na wuyanka. Allah ya tsare mu da kashe mutane. Yawwa, Allah ka sa ka a kashe mu. Wayanda ka ji suna kira cewa a yi juyin mulki ba mutanen kirki ba ne, ba mutanen kirki ba ne. Yawwa, ku kuma 'yan siyasa ku kiyaye, in ba mulki a hannunku sai surutu a jarida, in an ba ku mulki kuma ku yi ta sata. Amma juyin mulki ba kyau. Yawwa, Allah ya sa ka yi, ku kuma Allah ya sa ku gyara harinku. Masu kira a juyin mulki ku kama bakinku ku daina. Wasu kuma suna kira cewa gwamnati ta faɗi. Duk wannan ba alheri ba ne. Inda gwamnati ta faɗi, ka san irin wanda za ta zo? Mu gyara zukatanmu, mu gyara halayenmu. To kaji, idan aka ci gaba da rigingimu za a samu gari ya watse, a samu hayaniya da barna kamar yadda muke gani dai a wurare da dama. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce idan an sa shugaba ku saurare shi, ku yi masa biyayya a cikin abin da bai saba wa Allah ba, ko da abin da ya ce ku yi ba ku so, ku yi haƙuri. Annabi ya ce ko da shugaban ya ƙwace dukiyarka ya maka duka, ya ƙwace kuɗinka kuma ya baka kashi, Annabi ya ce ka yi haƙuri. Tunda Annabi ya ce ka yi haƙuri, ba za ka yi ba? Annabi bai isa da kai ba? To ya ce ka yi haƙuri, ka shirya za ka yi haƙurin? Annabi ya ce wa in darabaka, ko da shugaban ya buge ka, wa kaza malaka, ya kwashe dukiyarka. Yanzu mu a Najeriya an buge mu? Ba a buge mu ba, amma kuɗin mu an kwashe, ko ba haka ba? To ya ce kaga yanzu saura ɗaya muke saurare, kawai a shigo nan da bulala a tsare da 'yan sanda, a ce wani bulala kaza, wani bulala kaza. Ko da an maka haka, Annabi ya ce ka yi haƙuri. Me yasa Annabi ya ce ka yi haƙuri? Domin zaman lafiya yi ne ya ɗore. Idan aka yi haƙuri zai wuce, amma ba daɗi ko? To don Allah mu yi haƙuri, tunda manzon Allah ya ce mu yi haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Kowa ya hana ɗansa fitowa zanga-zanga. Shi yasa Annabi ya ce satakunu ba'di asaratan, bayan na koma ga Allah za ku ga son kai, abinda ba ku so. Mutum zai zo ya kwashe dukiyar ku, ya ta zuwa umara, wani ya ta zuwa haji, wani ma ya ta zuwa Turai, yana jin daɗi shi da 'ya'yansa.
Annabi ya ce ku ba su haƙƙinsu, naku kuma ku roƙi Allah ya fidda muku. Mu ji maganar manzon Allah. Ku ba su haƙƙinsu, naku kuma ku nemi Allah ya yi me? Ya fidda muku. Annabi ya faɗi shugabanni, sai ya ce khiyaru a'immatikum, shugabanninku da Allah ya fi so zaɓaɓɓu, allazina tuhibbunahum, shugabannin da kuke son su, kuna ƙaunar su, wa yuhibbunakum, su ma suna son ku, suna ƙaunar ku, wa tusalluna alaihim, kuna musu addu'a, wa yusalluna alaikum, su ma suna muku addu'a. Ana ganewa? To tambaya yanzu, don Allah shugaban ƙasa ana son shi? Magana ta saboda Allah, ba a son shi, to ya gyara halin shi. Kaga ya saba da wannan magana ko? Shi wa karatu ya zo kan kowa bi yake. Yanzu a ce ma ana son shi, yau da za a ce a ƙara zaɓe faɗuwa zai yi, ba a sake zaɓar shi, don ba haka aka zato daga wurin shi ba, ko ba haka ba? Yawwa, to ka gani annabi ya ce zaɓaɓɓun shugabanninku su ne waɗanda kuke ƙaunarsu suna ƙaunarku. Ku roƙa musu Allah, ku yi musu addu'a, su yi muku addu'a. Yanzu wa yake musu wani addu'a? Sai dai kawai wanda ya samu. Ya, amma dai abin ba haka yake tafiya ba, daidai yake tafiya ba. To kaji gwamnoni ana son su, ana musu addu'a? A'a, sai dai ɗaya ɗaya, irin su gwamna Zulum. Gwamna Zulum, jiya ina ganin wani abin da bawan Allah nan yayi, abinci malam, iya ganin idanka, iya ganin idanka za a raba wa mutane. Kai malam, idan mutum yana yi ba ya ɓoyuwa, ko ya kake so ka soki gwamna Zulum, to dai a Najeriya ba ka da irinsa a wurin tausayi. Mu abin da yake bayyana, ko yaya kake son suka gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum, to ka kawo irinsa kafin ka soke shi. Kana da shi? A zahirin abin da ke bayyana shi ke yin abin da wasu suka gaza yi. Da yadda yake taimakon al'ummarsa haka kowa yake a jiharsa, da an samu sauƙi. Allah ya saka masa da alkhairi, muna roƙon Allah ya taimake shi. Shi kan wannan zai samu addu'a, zai samu addu'a, ko ba haka ba? Wanda ba shi ba kuwa ba mu ce komi ba, Allah ya sa su gyara. Shi yasa annabi ya ce mafi sharrin shugabanninku su ne wanda kuke ƙin su, suna ƙin ku, kuna tsine masu, suna tsine maku. To Allah ya tsare mu daga irin wannan. Ɗan uwa, abubuwan suna da yawa babu ko shakka, amma saboda yanayin lokaci insha Allah za mu tsaya wannan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaykum. Ila salatikum yarhamukumur rahman.